Barkanmu da zuwa shirinmu na farko daga Zango. A yau cikin Zango muke shiri ne, sabon shirin da muka kirkira domin mutanen Zango a cikin zuciyar Zango. Akan wannan shiri kowane lokaci za mu zauna akan Hijira TV, mu ta zuwa unguwanni da zama da yan base ɗin Zango da ke zama suna shan ataya. A kowane lokaci mun saurare su, mu gani ababen da suke tattaunawa suka zauna daga wanga base ɗin su. Kowane lokaci akwai wasu da ke zama su fahimci, su koyi ababa, dariya, su ji daɗi, su shakata, su kuma ɗauki hikima a cikin ɗan'uwayensu. Mun san kaman akwai wasu tunanin da ake yi game da matasan Zango, irin wurin zama ya haka. To, mun ɗauki wanga program a hanya ne mu ɗauki mu karantar da mutane, mu kuma fadakar da mutane akan ababen da suke zama Zango. Yau muna Nima, a wanga base suka ce suna?
Five Horrors.
Kun ji aka ce Five Horrors. Yau muna Five Horrors. Sunana Ahmed Abubakar. Kowane lokaci ni zan ta tare da ku zama base ɗin zangonninmu. To, bismillah malam, ya sunanka?
Sunana Faisal Isa, mai lakani Nyanyanya 1.
Faisal Isa Nyanyanya 1. To, malam kuma kai fa?
Suna Abu Kasimu Idrisu Mada.
Okay. Abu Kasimu kuma na nan, shine sarkinmu. Daga kamar yadda kuka sani, muna kusanta da celebration mu na uwayenmu, shine Mother's Day celebration yana kusanta mu. Shi sa za mu ɗauki wanga opportunity, tunda dai muna zama da yan Five Horrors, mun kuma ɗauki mu kuma shiga lamarin batun su da iyayensu, irin taimako da suka samu daga iyayensu da suke tasowa, da ababen da suke dai tunawa game da iyayensu, domin ya ci mu celebrate iyayenmu cikin wannan lokaci. Shi sa zan fara da kai sarki, yi hankuri kai ka ba mu tarihin wanga kungiyan kun ga, wani lokaci kuka kara zama da yanda aka yi kuka fara zama.
Zaman mu nan ga ya jima, amma na zo na iske su ne. Na zo iske kuma su ma su riƙa ni kan nan, ni ma na ji daɗi. So ni muna tare da su kowane lokaci. Ina tare da su kuma muna zama guda. Muna ababa, muna saukan Kur'ani kowane lokaci. Muna ababe dai da ya kamata addini ya kama. Muna shawara masu kyau. Ba mu son yin kamar a ce wanga haka, wanga haka. Ba mu son sha'anin yin drugs da su high drugs nan ga, ba mu wannan abu. Sam sam ba mu wannan sam. So shi mu zaman mu nan ga yana da kyau. Ina da na iske su zama nan ga da suke yi, kuma na ji daɗi da zaman su. Ya bo zaman mu nan ga dai ba matsala. Don muna abin da ya kamata a yi cikin addinin Musulunci kuma muna yi kan ya kamata daidai, daidai, daidai. So nan ga dai ba wani damuwa nan ga, kwanciyar hankali muke ciki. Komai muna zama muna.
Rafani, sarkinmu, sarkinmu Rafani, sha'anin atayin mu nan da menene, menene duka shi yake bari komi na me, shi yake bari komi na me, komi na kai mu. Kuma kaga zaman da muke nan ganga, muna zama as what? Muna zama as family ne. Mun fi ƙarfin me, mun fi ƙarfin brothers. Muna zama as what? As family. Sa komai muke yi, muna gama kai muke me, muna gama kai muke me, kai muke yi, kamar yadda sarki ya yi me, kamar yadda sarki ya faɗin nan. Komai muke yi, muna gama kai muke me, muke yi. Kuma muna cikin me, Five Horrors, Five Horrors na suna cikin Nima ba me, ba yau ba. Ya daɗe sosai, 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 sosai. Da yawa suna America. Da yawa suna America. Mu da kanmu ma iko sa, ma muna kan me, ma muna kan hanya ne. Kawai sani na. Kuma Nima da muke ga, Five Horrors na cikin base da me. In wani abu na faruwa, wani abu da bai da kyau, da ba so cikin society, muna cikin mutanen da ake kawo muna me, ake kawo muna complain. Sai mu yi me, sai mu ma mu force, mu ma mu yi me, mu gama hannu sha yi me, sha yaki abin da ake so a yi me, abin da ake so a yi me, a yaƙin nan kenan. Yasa zuwan kun ga ya muna daɗi kamar kun yi me, kamar kun zo. Five Horrors, alhamdulillah. Alhamdulillah.
To, masha Allah, mun gode, mun gode muku sosai. Yanda kuka jin nan, kuna ga kamar wannan wurin zaman su zama ne wurin da ababen da suke tattaunawa yana taimako sosai. Kuma kun ji ai kuma wata bi ana using su zama tools for change daga society, in ana neman wani abu a sake daga society. Kuma mun ji wasu zauna da jimawa, sun daɗe wannan wuri, kuma akwai mutanen da suka zauna nan ganda suke kasan waje kamar yadda suka faɗi. Bari in zuya wurin wani dan abokina da ke kusa da ni gan tambaye shi. Shekaran ka nawa tun da ka zo Five Horrors?
Ya jima kadan. Amma zuwa nan ga kuma na kamar yane na zalla kenan, kuma na zama da su as kani, kuma sun doke ni as, na zama su as kani, suka doke ni as kanin su haka. Zaman mu nan ganga ba matsala, kuma love zalla dan ce kamar yana ike nan kuma da addini. Shi sa na koyi abu nan ga sosai, kuma na zama na ya kwana biyu.
To, masha Allah, yanda muka ji shi ma ya ce ya zauna nan ga, ya ji daɗin zama nan ga. To, normally sarki, kamar kuka zauna, wani irin topics kuke iya tattaunawa, kuke discuss in kuka zama a base ku?
Zaman mu nan ga, even ma muna juice ma da muke, mun buɗe accounts, muna juice, muna biyan komi da wani abu ya zo da dan uwan mu, muna mu ciccire wani, mu tanye shi. So shi abin da ke zaman mu da ni, ina jin daɗin zaman mu nan ga, wallahi ba matsala. Wallahi komi duka ina ce alhamdulillah. Wallahi nan ga dai zaman mu dai ba, ni na ji daɗin zama wanda na suke, na ji daɗin su. So muna kawo ideas, muna komi, muna komi da mu duka, muna zaman mu kamar ban san abin da zan faɗi ba. Wallahi ko Allah ma ya damu nan gani, Allah kaɗai sani. So zaman mu nan ga a ce masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, na gode ma Allah, wallahi.
Masha Allah, kamar sun zama kamar abokanni ne yanzu, sun zama kamar family, kamar iyali kenan tare da su dukansu baki ɗaya. Amma muka ajiye banda ababen da kuke koyawa, kuna sa juna, kuna zuwa gaba a cikin rayuwanku, definitely kuna zama kuma kuna shaƙatawa, akwai dariya, akwai jin daɗi. Shi sa malam zan tambaye ka, wani topic wata bi kake da kai ka tuna kuna ya zama ku discuss, ya kawo jin daɗi, ya kawo farin cikin zukatanku?
Waɗannan dai, shi dai muna yin shi da kyau. Don a san mutum dai, Allah in ta da ke ka zo ka gamu da dan uwanka, dole ne ya fi a zama a yi shawara. Muna shawara da dama. Don mun jima nan, shi nawa yake faɗi maka nan. Ɗan'uwayenmu da yawa suna kasan waje. Muna mu call juna mu yi fira, su tambaye mu gida, ya gida yake, o gida lafiya. A yi video call ana gan mu. Mu kuma da muke zama nan, ba wai muna zama wai ba mu ba juna mu advice ba. Don yaya ne da kanni ne. Ko da ma muna zama, zaman nan ina da amfani. Ba bar mutum na go, ina curve. No, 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 no. Ba ka curve. Kuma territory ina protect mata da maza na unguwa da yara. Ba zama a duba a ga yaro na reni babba, a'a. Bai yin sam, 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 sam. Ko a gan ɗan'uwa ya bugu, ya wani shaye-shaye, ya bugu, ba ka bin nan. Territory ga ma ba ka bin. Don shi unguwan nan round har sama, kowa ya sani. Wani yaro bai bin lungu. Sai dai ba mutane, ba kowa, ba kowa unguwa. Amma zaman mu dai, zaman soyayya ne na zumunci. A karu ma juna. Kuma ka san ko ina dai an samu masu aiki, an samu mara aiki. Amma duk da wannan, hankali dai ana zama da shi kan haka nan. A duba kuma kaman akwai families. Don shi ba yin zaman banza da zai bar wani ya je ya zama wani wuri, ya ce, "A, waɗanga mutane ma ba su da hankali." A'a, shi da appreciate mu. Magana nake da shi.
To, masha Allah, mun gode. Ni wanda na ji ya min daɗi sosai ne, kuna gwada cewa kamar tarbiyyar yara kuma suna taimako, domin tarbiyyar yara yana da muhimmanci sosai a cikin zangonninmu. To, a wannan lokaci dai mun tai wani guntun break, muka komo mun shiga yanda iyayensu suka taimake su a cikin rayuwanninsu. To, muna tara tunasar da ku kamar wan muna kiran shi Zongo Base, zama da 'yan ataya, shirinmu na farko ke ga. To, she mun komo mu hadu da ku.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon ƙoda.
Sun ƙware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Sannunku da komowa daga zama da 'yan ataya wanda muke kira Zongo Base. Nan ga muna Five Horrors, Muna tare da members da kuka gan first part nan, sun ba mu labarin batun base sun gan da suke zama, kungiyar da suka fara zama, yanda abin da ya hada su da kuma irin topics da suke saran discuss daga wanga kungiya. To yanzu ya ci mu shiga daga uwayenku, za mu tambaye ku labari batun uwayenku. Shi sa malam, in muka ce ka ba mu labarin uwanka, me da ka faɗi game da ita? Wani abu kake tunawa game da uwanka?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Kamar kan da kuka faɗi, muna zaman nan ga almost 25 years ke ga. Ba wani mushkila nan. Yan zaman nan ga duka, kowa na harakan da yake yi. Kamar ni hakan, kowa san ni mai sana'a ne. Kowa san ina nan ga more than, muna base mun ga 25 years kenan. Ba mutane banza nan. Isa abin da ke cikin ba, mun samu wani interview ya zo muna nan. Isa abin da ke cikin ba, nan ga ba wani mushkila. Isa zaman da muke nan ga zaman ne mai amfani. Isa wani abu ne ba.
To, shi dai yana gwada ce muna kaman zama base na, akwai wasu da ke tunani kaman masu zama daga irin wanganga kungiyoyi, mutanen da ba su da sana'a, ba su da abin yi, shi yasa shi ke kawo su zama irin waɗanga kungiyoyi. Amma malam ya clear wannan misconception da ke waje game da irin wanga fahimta. Amma malam, kai kuma yi hankuri, yanzu ya ci mu duba uwayenmu. Uwanka, ina son fahimta, in dai batun ka dai tuna batun uwanka, me ke zuwa kanka, me kake tunawa batunta, wani irin taimako ta yi maka a cikin rayuwanka?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na ji daɗi interview na aka zo ake interview mu base nan ga Five Horrors. Mu wurin zaman mu ke ga. Kuma gaskiya ne, mmanninmu na suka haife mu, kan da muke son su, ba son wasa muke son su ba. Amma da yake muna kuka, muna ma Allah roko kamar Allah ya sa muna hannu, abin da muke so mu yi ma iyayenmu, wata rana ma suka ga mu, su san kamar ba su haife mu banza ba. Su ji daɗi kamar sun haife mu, yaranmu su yi musu abin da suke so. Ka gane, gaskiya dai mmanninmu dai muna son mmanninmu da babanninmu. Ba wai muna zama ba mu san cikin abin da muke ba. Mun san cikin abin da muke sosai. Muna zaune nan ganga, complain ake yi a kawo, bases na da yawa. Amma na ya wuce bases da yawa zo wurin mu a zo a ba mu complain. Saboda wai yaro na rena ma, yana kaza, kuma mu muna ga muka ji irin wannan, yana taban mu. Don mu ba mu taba rena mmanninmu ba. Yasa in yaro kana rena ma, in muka ji, muna feel mu discipline ka. Wannan dai muna da wannan lamari. Amma ta wurin ma, wallahi mmanninmu muna son mmanninmu. Mmanninmu kuma sun san kamar muna cikin wani hali na ba wai muna damun su ba ne. Muna cikin halin nan, in dai muka samu muna tuna kamar suna nan, muna biyo su gida da shi. Yasa mmanninmu, ta wurin mmanninmu dai Allah, ta wurin mmanninmu dai kada a yi wasa. Muna son mmanninmu sosai, su ma suna son mu. Yasa addu'a muke musu kamar Allah ya sa su daɗe kusa da mu. Abin da ba su so mu yi, kar mu yi. Abin da suke so mu yi, mu yi, mu doki mu ya mu duba su da shi. Yasa Allah ya sa mmanninmu su daɗe kusa da mu da babanninmu. Kuma ku da kuka zo kuka interview mu, Allah ba ku yawancin rai. Yasa ku tuna kuma ku koma ku dawo ku zo ku duba ya zama, wani zama muke yi cikin base a nan ga. Domin base nan ganga, mu jariri bai zama tsakanin mu. Mu ba mu sha irin abin da yaran nan suke sha. In dai ataye kake so, yanzu ga muka shiga gidan ga, tukunya da komi an fito da shi waje yanzu ga nan. Amma da ke daga da ka shigo base ka zo ka iske mu, ya ka duba mu? Ka duba mu kamar mu decent people ne. Yasa mun gode muku kamar abin da kuka yi muna ganga, mun appreciate so much. Kuma mmanninmu muna musu addu'a kamar Allah ya sa su daɗe, Allah ya sa su daɗe, su ci amfanin mu. Don gaskiya dai mmanninmu ba su ci amfanin mu suka wuce suka bari mu, ya dame mu. Yasa Allah ya taimake mu ci amfanin mmanninmu don albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salamu alaikum.
To, masha Allah, kun ji wannan member daga Five Horrors yana gwada cewa su suna ba manninsu girma sosai, kuma suna ma taimako in case wani yaro bai ba uwan shi girma, suna zuwa su taimaki mai shi ya fahimci kamar ya kamata su ba mai shi ya ba uwan shi girma. Kuma sun yi addu'o'i da yawa suka ba iyayenmu, muna so muna gana haka, wannan ya faranta mana zuciya. To, malam, kai ina son tambaye ka, akwai wani incident da Kake iya tunawa wani halakan da kai da uwanka kuka samu da har yau ko har ka mutu baka taba mantawa, da ya saura cikin kanka kake tune da shi har yau?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Both ummana da babana duka, they've played major impact in my life, in raising me. Sun sa ni school, suka sa ni makaranta, suka gwada min right from wrong. Isa kowane time na tashi, godiya nake musu. Even though yanzu hakan ganga su duka sun koma marigayi, amma kullum na musu addu'a don abin da suka bani is enough for me. Kuma ina gode ma Allah. Sun sa ni makaranta, suka sa ni school. Isa idan na tuna da su duka, alhairi kawai ne, alhairi ne, addu'a nake musu, yi musu abin da ya fi kai ma dan ummanka da babanka. Sadakatu jariya, kamar ni na zama musu kamar sadakatu jariya kenan. Isa banda abin da dan faɗi duka, abin da na faɗi ganna kamar is enough. Insha Allah, abin da na faɗi duka kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, Malam, Allah ya ji kan iyayenmu duk baki daya, Allah ya ji kan iyayenka da irin abin da suka yi maka. Allah sa wannan da iyayensu kuma kenan su rika su nisa. To, wannan malam kun ji yana gwada cewa kamar iyayen shi sun samu impact sosai a cikin rayuwar shi. Shi mutum da yau ya zama yana gani kamar iyayen shi suka contribute immensely, kuma uwan shi ta sa gwargwado sosai cikin taimako a cikin rayuwar shi. To, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya ji kan muna iyayenmu du baki daya. To, wannan Zongo Base muke, muna zama da yan ataya, amma wanga edition domin muna kusa da celebration na uwayenmu ya sa muka ce kamar mu tattauna batun uwayenmu kuma mu gani irin impact da suka yi a cikin rayuwarmu. To, yanzu zan koma kusa da kai sarki, zan tambaye ka, a kowane lokaci in kana son ka nuna ma uwanka soyayya, wani abu kake yi kake doka as example ka gwada ma uwanka soyayya?
Masha Allah, masha Allah. Har yanzu ummana ba ta lafiya, nake tare da ta kamar shekara 8 kenan ina tare da ta don soyayya da ta gwada mini. Ni ma ina gwada mata wannan soyayya. So ina tare da ta kowane lokaci. So fita ma ban cika fita ba, albarkar ummana. So ban iya fita. Kan ta duba ni ban iya fita in bar ta. So kowane lokaci ina tare da ta ne. Day and night. Sama wannan kenan ga. So shi abin da ya bar ma na saba zama nan ga ke don ban iya fita in je. Sai wani haraka maybe diyana tana gida ko wani abu sannan in samu hanya in fita. So shi ni ummana abin da ta mini ban iya manta da ta, kuma ina tare da ta ne kowane lokaci. Sai dai Allah dai ya yi ikon shi. Sannan gan kamar sai alhamdulillah. So ummana dai ban wasa da ta. Ba dan wasa da ta kuma ba. Masha Allah. Na duba babana kuma ya wuce. So ummana kuma ina ciki har yau, amma Allah ina ce kowane lokaci ina ce alhamdulillah, ina kiwo kuma kadan gida, har dabbobi kadan gida, shi abin da kuma albarka kuma na ciki na kowane lokaci kuma ina gan albarka. So iyaye dai in ka fita bayan iyayenka dai, ka yi asara. So shi Allah ba kowane duka yake duban umman shi, yi kokari, yi umma, don umma dai ba da mu wasa da su ba, su ne aljannan mu, su da su sa mu aljanna. Don ummanka ta ki ka, ka yi asara. So shi muna gwargwadon kokarin mu, muna duban iyayenmu da shi. So shi Allah kara mu. Wallahi, wannan dai.
To, masha Allah, sarki kenan. Ku da kuke sauraron mu a kowane lokacin da duka kuke, kun ji sarki da kanshi kenan. Ko da dai shi sarki ne ya ce har yau yana taimakon uwan shi domin bata da lafiya, yana dubanta. Akwai wasu suna ganin kamar don sun girma sun zama manyan mutane, shi yasa bai ci su yi ma iyayensu bauta ba. To, sarki ya bar mun san kamar shi sarki ne cikin unguwa, babban mutum ne daga unguwa, amma har yau yana kallon uwan shi, yana taimakonta, yana kula da ita. Ya ce so da shi ma ko yana da wani alaka daga nisa ya te yi, yana tunanin uwan shi, shi dai in ba diyan shi gida yana kamar bai te inda ya kamata ya te. To sarki, Allah ya bada ladan hidiman da kake yi da uwanka. To malam, kai ma zan zo gare ka, inda kana son ka gwada ma uwanka soyayya, wani irin ababa kake yi kake doka ka gwada ma uwanka soyayya kai ma?
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Uwa dai uwa ne. Uwa dai uwa ne. Da guda guda muka zo.
Kuma Allah ya bar muka san kamar uwa, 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 uwa. Sannan mu muka zo muka fito, mu muka gane ko me za a ce aka ce uwa, ko me za a ce aka ce uwa, ko me za a ce aka ce uwa, na fudu aka ce baba. To ya fi mutum kai ma ka yi hankali. Tun da dai ka gane duniya, ka gani har an ce maka uwa, kuma wurin ta nawa ka fito. Wannan duka yin Allah ne. Shi ba mu hankali da hikima, mu gane kamar ummanmu da ya haife mu ke ga, ba wasa da shi. Kuma akwai mutuwa. In mai shi ya riga ya mutu ya wuce, ya kare kenan. To wani hankali kake da shi? Sai dai ka ji tausan manka, sai shi kuma ya ji tausanka. Ka ji tausan manka, ai ma shi ma ya bless ka. Kai ma ka samu abin da kake so. Don shi uwa dai gaskiya Allah, mu duka da muke nan ga, ba mu wasa da iyayenmu. Ana tuna da iyaye. Inda safe ne, an je a yi gaisuwa, a samu blessing. In wani aiki take da shi ne, ka tanye ta. In wani control za ka control gidan nan ne kuma ka control a tanye ta. Saboda ke kuma ka yi free, ita kuma hankalinta ya kwanta. Don shi ya bar mu da iyayenmu dai ba mu da shi, Allah ya ba mu mu duba su. Allah ya ba mu mu duba su, kuma Allah ja zamaninsu. Abin da Allah ya faɗi, wai uwa, uwa, uwa. Don shi uwa dai, mu dai gaskiya Allah ba mu wasa da iyayenmu. Muna da shi o, ba mu da shi o, ya fi mu gansu. Mu yi fira yadda ya kamaci. In za ka tashi kuma ka tashi yadda ya kamaci, saboda Allah ya kiyaye ka. Don shi albarkacinsu muke zamanin ga. In ba don su ba, ba mu nan nan. Don ba don su ba, ba mu zama nan. Amma iyaye dai gaskiya Allah, kamar yadda kuke faɗi, ba mu wasa da iyayenmu. Mu zallanmu ma ba mu wasa da yan uwayenmu. Muna ba junanmu girma, balle iyayen da suka haife mu. Ba sa'ararkinmu ba ne mu ce mun rena su. Muka rena su, muka zo waje muna zama, ai ba amfani kenan. To shi ya fi mu ba su ansansu gida, kwanciyar hankali, muka fito, sai mu samu yan uwan kirki. Yaro bai jin magana o, babba bai jin magana o, an kawo ka, ka ji magana. Albarkacin iyayenmu kenan. Kuma ba mu yin abin da zai wuce outlaw. Muna yin shi daidai da kai man ka zo, ka karu kanmu, ka gaishe mu, ka ce, "A, kun yi ƙoƙari." Waɗannan duka blessing iyayenmu nan kenan, da maganganun da muke musu. Muna musu ladabi. Ba mu gaishe su mu saya, muna sungunawa ne saboda mu samu blessing. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, masha Allah, malam, mun gode sosai. Ka gwada mana muhimmancin uwayenmu daga wannan base, kuma kana gwada cewa kamar idan ma kuka zo wurin zama nan ga kuna taimakon zunanakinku, kuna tunasar da zunanakinku, domin abin da addini ya ce, ya ce kar a yi wasa da iyaye, shi sa kuna taimako, kuna sa, kuna iyawa. Even lokacin da wani ya yi kuskure, kuna taimakon mai shi ya iya ya gane. So at this juncture, our members here at Five Horrors have expressed immense, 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 immense stories about their parents, about their mothers, and they've told us a lot, a lot of things. I've seen akwai wani babban yayanmu yanzu nan da ya zo. Don Allah, wannan lokaci muna son ka doki lokaci ka gaya mana wani abu dai tare da uwanka, abin da ta yi maka, da kake da shi ka gaya mata.
Ai, wai bai fin biyu. To, iyayenmu dai ba abin da za mu faɗi ma iyayenmu ai. Abin da za mu faɗi ma iyayenmu ne sai dai godiya. Iyayenmu, ba mu da irin godiya da za mu gode musu cikin godiyan iyaye ba fara ba. Kowane rana, kaman rana za ka gode ma iyayenka, o manka, o waninka duka. Kaman farkon fadiwanka ne, ko ka faɗi ya daɗe. Kowane rana za ka faɗi duka, kana gode musu, yana nan ne kamar ranar farkon gaisuwa. Sa iyayenmu dai suna da matsayi sosai a cikin zukatanmu, a cikin unguwanmu duka, ta kowane hanya. Yaro bai zagin uban shi kamar yadda shi dan uwana ga ke fadiwa, mu ji mu yi shiru. Yaro bai fada da umman shi, mu ji mu yi shiru. Sai dai ba mu ji ba. Shekaran jiya na zo nan ga, na zo na iske wani yaro na jan kunni nan ga. Ni dai na zo na gani dai ta wurin yara dai, ni ina so yara sosai. Ko me yayi za ka buga shi dai, magana ya fi. Yi mai magana farko. In ka mai na biyu bai ji ba, na uku nan kara da wani abu kadan, wani action. Da na duba shi na ce, "Oh, ya kuka bari yaron yake jan kunni haka nan?" Na farko abin da na ji wai ya saya Man to man zai fada da man shi. Na ga, ke da manka za ku yi fada. Shi aka kawo ka nan. Na metal na yana wurin nan. Yana jan kunne empty ne. Shi na kara mai metal. Na ce ta zo da shi gaba daya. Saboda me? Ya saya man to man zai fada da man shi. Ya sa abin da yake so ya yi nan. Mun taba daure wani daga ko nan ganga. Boy ne na America yanzu hakan ga, shi ma the same thing, shi da baban shi da sassafe. Da brothers mu ko mun daure shi ne. Isa unguwan mu ga, unguwan da kake ganin ga, unguwa ne mai albarka. Ba wanda zai tashi nan ga ko Nima duka. Ba wanda zai nuna unguwan ga da hannu hagu. Sun san yadda muke zaman mu. In fada ya zo, sun san yadda muke yin shi. In za mu yi fada kuma muna yin ni SS. Isa ba mu fada. Isa in an gan mu muna fada, an san mutanen ga sun san abin da suke yi. Isa ba mu fada. In za mu yi fada kuma muna fada. Lokaci da iyayenmu suka leko, nya nya nya, bari, bai magana kuma. Jan, ba ce ku bari ba, bai magana kuma. Ba manin da suka yi ni suka haife mu ba ne o. Sun haifi saranninmu, sun haifi waɗanda suka fi mu, sun haifi kanninmu. Ko kanninmu ne matan da suka ce mu bari, suna matsayin iyayenmu. Muna jin maganansu. Isa maganan iyayenmu dai bai karewa. In muka ce mun yi, gari ya waye, gari ya waye, har kiyama ya tashi. Maganan iyayenmu dai bai karewa. Godiya ne kawai ta kowane hanya. Allah kara musu albarka. Waɗanda suka riga mu gabata a gidan gaskiya, Allah jin kansu, Allah musu rahma, Allah musu jin kai. Waɗanda suka saura kuma, lokaci da Allah zai karbe su, ya karbe su da lokacin da ya yarda da su. Abin da zai kawo bacin rai tsakanin iyaye, Allah muna roƙa Allah ya kiyaye. Abin da zai kawo kiyayya tsakanin iyaye, tsakanin kowane irin family, Allah ya kiyaye. Mu kuma da muke nan ganga, muna nan ne kamar 'yan uwan juna, family. Ba magana ke wani iri ne, ba mu san ko ke wani iri nan gaba, mu duka guda ne. Muna nan kamar diyoyin yaye da kane, diyoyin uwa guda, uba guda. Abin da ya taba wanga ya taba ni, abin da ya taba wan ya taba ni. Muna ma juna magana ne kowane lokaci. Shi sa abin yadda kuka gan Five Boroughs, ko yadda kuka ji shi, kowane lokaci kuka shigo Five Boroughs, kun ji shi kuma more. Mu ma muna kara godiya da zuwanku, da yanda aikin da kuke yi, Allah sa bayan ku, mu ma Allah sa bayan mu, abin da muke so Allah ya rufa mu duka mu asiri duniya da kiyama. Assalamu alaikum.
Amin, amin, amin. Wa alaikum salam. Mun gode sosai, mun gode sosai malam, mun gode sosai. Allah ya biya kuma. To yanzu muna zuwa ta ƙarshen lamarin uwayenmu, shi sa zan ba kowa hanya in case uwanku na kallo yanzu haka, wani abu kuke da shi kuke son ku gaya musu a cikin minti 1 ko wanda bai kai haka ba. Sa yanzu kowa ya bar mu sani in kana da wani message in case uwanka na kallo wannan show yanzu nan, me kake da shi ka gaya ma uwanka? Sa in ka faɗi shi ka mika ma dan uwanka shi ma ya ba da labari.
To, magana ne. Mu duka iyayenmu, Allah ya, mu duka iyayenmu, wanda suke rai da wanda ba su, Allah ba kowa me, Allah ba kowa lafiya, ba kowa tsawon rai. Ni haka nake zo na kan ni this year ga, ni ba mama na, mama na ta je me, ta je hajji. Hajji da mama na ta je me, ta je hajji. Ina jin daɗi sosai kamar me, ni ma me, iya ya kai da ni ma mahaifiya na ita ma ta yi me, ita ma ta je hajji. Sa wannan kuma cikin me, cikin jin daɗi na ne. Kuma cikin jin daɗin me, mu duka ne gaba daya. Yasa me, Allah bless iyayenmu, bless iyayenmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yanzu haka da mu magana, parents mu sun gabata. Addu'a kawai mu da mu yi musu yanzu haka ganga. Allah ya ji kansu, Allah ya sa su huta, Allah ya kara musu karamar lahira. Inda suka je na Allah ya ba su sa'a, Allah ya ba su sa'a. Mu kuma namu ya kai, Allah sa mu cika da imani, Allah sa mu cika muna muminai. Abinda kuma kuka zo kuka yi muna ga mun ji daɗi. Allah ya sa ya continue haka nan, ya progress beyond what you even think of. Yasa Allah ya bar mu tare. Abinda dan ce duka kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, ni ma nawa ne faduwa, ni mma na ta haife ni nake zaune nan ga yau ganga. Jin daɗi da nake yi kamar ta haife ni nake zaune nan ga yau ga, Allah da Annabi kawai ya sani.
Kama dan ce kaman ba babana ni ne mijinta. Don ina so mana kaman kana babana ke son ta. Isa mana gaskiya na Allah, mana ina son ta kamar yadda ake so ma. Ko yanzu ma take kusa da ni ma na kissing ta don ina son ta. Don mamu na ne. Isa ina so in dai tana gani na, ta san kaman wish na nake wish mata, ina wish mata kaman ta dade, ta ci amfani na yadda nake so. In dai ni dan bari ta ni ko ita da ta bari ni, sannan hankali na ya kwanta. Amma gaskiya mana ita ne soyayyan zuciya na da nake zaune nan ga. Isa Allah ya sa ta dade. Yeah.
Salamu alaikum. Mana Allah ya jikanta, babana kuma Allah ya jikanta. Babana kuma Allah ya jikan shi. Ina son mana sosai. Ni dai ban da fire ne, addu'a kawai nke ma mana.
Yeah. Mana Allah ya ba ta lafiya. Allah ya ba ta lafiya, Allah ya ba ta lafiya. Iyaye dai ba wasa da iyaye. Iyaye dai kullum ya fi ka tashi ka kama kafansu ka samu blessing. Haka ake ciki. Don shi iyayenmu dai, Allah ya sa abin da suke addu'a tare da mu ya shafe mu. Abin da suke son da mu, Allah ya yi muna haka nan. Mu kuma irin soyayyan da muke da shi da ladabin da muke da shi da su, Allah ya yarda da wannan ladabi, ya sa mu da su mu dace. Allah ya tada kafadansu, ya ba su lafiya. Allah ya sa mu da su mu kare salamu salamu. Salamu alaikum.
To, wanga wai gaisuwa ne na iyaye, ya sunan shi, Mamu Azumi, na san tana duban Hijira TV, Allah ya mata karama. Da matana kuma tana matsayin mana, Allah ya ma ita kuma karama. Sister na tana matsayin mana, Allah ya mata karama. Abuyoyinmu da suka zama mata suke cikin wanga unguwa duka suna matsayin manninmu, Allah ya musu karama. Sister mu da ke nan ga, kina matsayin manmu, Allah ya miki karama. Mu kuma Allah ya ma mu ma karama. Hijira TV, Allah ya muku karama. Abin da ke nan duka shi kenan.
Sarki, lokaci na tafiya.
Masha Allah, masha Allah. Ummanmu dai, albarkacin ummanmu, iyayen mu ke zaune da shi, in ba su nan, na ga rayuwar mu ya yi karkace. So muna gode iyayenmu. To, wanga lokaci muna kara musu godiya, muna kara musu godiya. Mana kuma Allah ba ta lafiya. Iyayenmu da ke unguwan ga duka da ba su lafiya suke daki, Allah ba su lafiya. Don su iyayenmu ne, ba mu bar kowa ba, muna kara kowa, ba mu bar kowa ba. Allah kara mu ma, kuma da zuwan ku da kuka zo ga Allah, aikin da kuke yi, Allah kara ku. Allah kiyaye ku, abin da zai zo bala'i duka zai bata aikin ku duka, Allah kiyaye, Allah sa ku ci gaba, ku ci gaba, ku ci gaba, Allah sa ku ci gaba don albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Babana kuma na lahira, shi ma sarkin Gusawa, Sisalawa, Greater Accra duka da ya rasu, Allah ji kanshi, Allah rahamshe shi, Allah sa ya futa, Allah ta yi na duk musulmai duka duk suka bata, Allah ji kansu, Allah rahamshe su, Allah sa sun futa don albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin, amin. Ya Hayyu ya Qayyum, addu'o'in da kuka yi duka, Allah ya karba muna, Allah ya karba muna. Iyayenmu duk baki daya waɗanda suke raye kuma, Allah ya kara musu lafiya, ya kara musu karfin gwiwa. Wanda da ba su kuma, Allah ya ji kansu, Allah ya hada fuskokinmu da su duka daga Jannat Firdaus mai girma. Godiya muke muku sosai sosai, yanda muke kara gaya muku, zama da yan ataya muka zo Zongo Base. Yau muna Five Horrors daga Nima, don ya zama towards Mother's Day celebration na muka decide mu yi batun uwayenmu kadan kadan. Amma first part na mun duba batun yan Five Horrors, ababen da kuke zama kuna tattaunawa da irin karanta da zuwa gaban da kuke yi tare da zunanakinku. To, mun gode kwarai. Mu kuma daga nan za mu ce ku da ke gida, mun gode muku sosai, kuma ku da iyayenmu duk baki da ke gida, Allah ya kara muku karama, Allah ya kara muku karfin gwiwa, Allah ya kara muku lafiya. To, ni da kaina kuma don doki wanga lokaci in ce uwana sunanta Mama Aish, Hajiya Aishatu daga Salga. Allah ya kara miki lafiya, Allah ya barki ya bamu, Allah da yayaninmu duk baki daya, da yayaninmu duk baki daya, su ma mata da za su zama uwaye, waɗanda kuma su ma uwaye ne. Daga ina da sister kuma mai sunan mana Sister Aisha Nana, muna kiranta ita ma Allah ya kara mata karfin gwiwa, Sister Maryam, Sister Hawa, da duk baki daya. Daga nan Hijira TV kuma MD mu Hajiya Gloria, ita kuma Muna roƙon Allah, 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 Allah ya kara mata karama, Allah ya kara kiyaye ta, Allah ya kiyaye yayan. To, yan Five Boroughs kuma zaman da kuke yi zama ne mai amfani, mai albarka. Allah ya kara haɗin kai, Allah ya bar ku tare, Allah ya sa ku ci gaba, ku ci amfanin juna daga wannan base. Ku da ke gida, mun gode muku sosai da kuka zama da mu yau wannan shiri na farko. Mun ta haduwa da ku kowane lokaci, mun ta zuwa unguwanni daban-daban, muna zama da base daban-daban, muna gan abin da ke kawo musu dariya da jin daɗi da kuma hikimomin da ke ciki daga zama base duk baki daya. Mun gode, mun gode. Ni ne Ahmed Abubakar daga kan Hijira TV. Mun taru da ku daga baya. Mun gode, bye.